Shine yin biyayya ga iyaye a lokacin da girma ya zo musu, ta yi hanyar yi musu hidima ko kula da abincinsu ko wani daga cikin dai ayyuka na kyautatawa ga iyaye. Wannan hadisin ya nuna mana sababin lidukulil jannati, yana daga cikin sababban shiga aljanna. Ya ce faman ƙassara fi zalika fatahu dukulil janna. Wanda kaudi ya kasa yin haka, ya bari wannan damar ta kubuce masa, to Allah ya sauwaƙe. Ya ce fatahu dukulil jannata, shiga aljanna ya kubuce masa. Wa argama Allahu anfuhu, sannan kuma Allah zai turmaza hancinsa a ƙasa, Allah zai wulaƙanta shi. Allah ya sauka. Kun ga wannan hadisin yana da matuƙar muhimmanci mu kula da shi, musamman ga wanda ya riski iyayensa guda biyu a lokacin da suke hali na tsufa. Mutum ya yi tsaye ya kyautata musu, to wannan ko shakka babu zai taimaka masa wajen samun aljanna cikin sauƙi. Wulaƙanta su da tozarta su da cin mutuncinsu da ƙin yi musu biyayya da ƙin kyautata musu, wannan kuma yana jefa da cikin haɗarin fushin Allah ta'ala, ta yadda Allah ta'ala zai wulaƙanta shi ya jefa shi wutar jahannama. Allah ya sauka.